Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kasuwanci Na, na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Bayan zuwan mu gidan su Hajja da kwana 5 kawai na wayi gari ba na son Ayan ya raɓe ni kwata-kwata. Ni ba tsanarsa na yi ba, amma ba na so na je kusa da shi ko ya zo kusa da ni. Idan kuma baya nan zan ji kamar na cinye shi. Na damu da shi, ina ta damunsa da waya, amma da zarar ya dawo gare ni, to kuma sai na ji duniyar ta yi min ƙunci. Ba zan samu jin daɗi ba har sai idan na bar gidan. Ba zan samu jin daɗi ba har sai idan na bar gidan Ayan sai na samu kwanciyar hankali. Da dare ko bedroom idan na canza sai na koma jin kukan dabbobi iri-iri. Ayan ya kasa gane kaina, gaba ɗaya mun shiga damuwa. Babu mai kwanciyar hankali a cikinmu. Sai da muka kwashe wurin sati 2 muna haka ko bed. Sai da muka kwashe kusan sati 2 muna haka ko bed ba ma haɗawa da Ayan, tun da ya gane sai ya ɗan ja baya da lallaɓa ni, dole sai mun haɗa shimfiɗa. Abin mamaki kawai yake bani, ina ɗakin da na ware wa kaina ni kaɗai. 9 p.m. Ayan ya shigo ya sha wanka. Ina ganin sa raina ya ɓaci, kawai na ji wani baƙin ciki marar misali. Kuma ni ba shi nake jin haushi ba, ban san ma me nake jin haushin ba. Zama ya kusa da ni, na ƙara ɗaure fuska. Kallona kawai yake yi da mamaki, hannuna ya riƙo na fizge abina, ya ƙara riƙowa, da sauri na ɓoye hannuna. Ina shirin yin kuka. A hankali ya zuba min ido cike da so da ƙauna, ni ma haka. Shi nake kallo yana bani tausayi, amma na kasa canjawa. Ban san dalili ba. Muryarsa na ji ya ce "Mufida" a hankali. Ba tare da na kalle shi ba na ce "Na'am." Muryata tana rawa zan yi kuka na ce "Don Allah ka yi haƙuri, wallahi ni ban san me yake damuna ba." "Kar ki damu, na gane, na san lallai akwai matsala. Tunda komai baki fasa yi min ba, amma me yasa yau baki yi min abinci ba? Tunda nake ba kya so na raɓe ki. Kin san kuma ke za ki bani abinci na ci ko?" A hankali na ɗaga kaina, "Ka yi haƙuri, jiya ne ban yi bacci ba sai da rana, ina ta jin kukan zaki da su damisa a gidan nan, sai da asuba na yi bacci. Ko gida za ki koma wurin Amma mu gani? Ba na son ganin ki a wannan halin, sweetheart." Da sauri na ce "Na gode, na gode, don Allah ka maida ni wurin Amma. A nan kamar zuciyata za ta fashe haka nake ji. Ni ma ina da meeting a Abuja gobe, zan wuce, sai nan da 2 weeks zan dawo. Na so a ce tare za mu tafi sai ki ga komai nawa na Abuja saboda so nake mu koma can da zama, na gaji da nan kullum matsala iri-iri. Bari na dafa maka ko indomie ce." "No, ki bar shi, na ci abinci a waje." "Kar ki damu, gobe ki shirya na maida ke wurin Amma." Yana gama faɗar haka ya wuce. Kuka na saki sosai, ina son mijina amma kuma na rasa me yake damuna. Yau ma da ƙyar na samu bacci. Yau ma da ƙyar na samu bacci, sai da asuba na samu bacci ya kwashe ni. Da sassafe na tashi. Bacci a idona, na fito zan ɗaura breakfast. Ayan na gani ya dawo daga motsa jiki, ya ce "Ki je ki yi baccinki, zan siyo mana abinci." Ba tare da na kalle shi ba na juya na ce "To, sai bacci." Shirinsa ya gama ya fes ya jawo trolley ɗinsa ya ajiye min take away ɗina iri-iri tare da short note cewar ya wuce, ga Amir nan zai maida ni wurin Amma. Ƙarshe ya sa "I love you, my wife." Sai 2 p.m. na tashi da sauri na yi wanka tare da sallah, sannan na jawo take away na ci na ƙoshi. Ina tunanin mijina, duk na ji gaba ɗaya kamar ma ba ni ba, kamar ba ni da wani amfani a duniya. Ba tare da Ayan ba, tunaninsa kawai nake yi iri-iri. Ina jin a raina wanda da a ce yana kusa da ni ba zan ji hakan ba. Sai dai ma ɓacin rai. Shiryawa ne na ƙulle komai na kashe kayan wuta na kira Amir a waya. Da ƙatuwar jakata na haɗo kayana, babu wanda ya san me yake damuna, haka Ayan ma ko Daddy bai sanar masa ba komai ba, duk da cewa Daddy ya tafi US zai huta kafin bikin su Minat zai dawo. Amma ganina da ƙatuwar trolley sai da gabanta ya faɗi, su Minat ma haka. Amir shi kansa tunani yake yi ko dai ba lafiya ba. Sai da muka gaisa da su Amma ta ce "Lafiya dai ko?" Murmushin ƙarfin hali ne na ce "Lafiya lau Amma, ya tafi Abuja ne shi ne na ce ya bar ni na dawo nan kafin ya dawo, shi ma kuma ya ce to ba matsala." Amma ta ɓata rai, "Shi ne za ki dawo wajena?
Kowace matar aure ba haka take haƙura ta zauna ba. Shi kenan idan baya nan sai ki bar gidan ke ma? Ke da haƙƙinki ne kula da gidanki, dukiyarsa da komai nasa sai ki tattaro ki dawo. Jiya ma Ayan ya zo min ni ban ga alamar lafiya kuke zama a tare da shi ba. Matsala na hango sosai a tare da ku. Ki faɗa mana gaskiya ko ki tashi ki koma can gidan mijinki. Ma'isha ta ce, haba Amma ki bari mana sai an jima ta faɗa mana. Da ba na raye ko ba na garin nan gidan wa za ta koma? Dole tana gidan mijinta. Amir ya ce ni ma ban yarda ba Amma akwai matsala tun wurin sati 2 nake ganin Ayan cikin matsananciyar damuwa. A ofis ma kasa komai yake yi sai ni na koma ina aiki biyu. Na je nasa na yi nawa. Har mutane friends suna tambaya ko lafiya? Ma'isha ta ce ni ma Yarima ya tambaye ni, shi fa ya kasa gane kan Ayan. Shiru ne ban ce musu komai ba har suka gama cece-kucensu. Muna zaune a gidan. Har an kwashe 4 days amma ban ce musu komai ba. Tun suna tambaya ta har sun gaji, Ayan kuwa ko ya kira bana ɗagawa. Amma kuma da tunaninsa nake kwana nake tashi ina muradin mijina, ina son mijina. Amma kuma da zarar na ga wani abu nasa sai na kasa cewa komai. Na ji baƙin ciki ya addabe ni. Minat ce ta shigo bedroom inda nake kwance sai tunanin Ayan nake yi ina jin daɗi a raina. Har hawaye nake yi, sista lafiya kike kuwa? Da sauri na share hawayena na miƙe zaune na ce lafiya me kika gani? Ba lafiya ba sista. Don Allah ko ni kaɗai ne ki sanarwa me ke damunki ko za a samu mafita. Amma tana cikin damuwa a kanki. Kuka na fashe da shi sannan a natse na sanarwa da Minat duk abin da yake faruwa da abin da nake ji a raina amma shi ne kika ƙi faɗa tuntuni. Ai da ko addu'a sai a taya ki da ita bari na sanarwa Amma. Ban ce mata komai ba har ta bar ɗaki ta je ta sanarwa Amma komai. Har Amir. Mamaki ya kama Amir ya shiga damuwa kowa zarginsa dai bai wuce su Hajja ba ne. Su Hajja ba ne suka yi tsafinsu. Addu'a muka dage da ita Amma ta kira Ayan ta ce a ƙara dagewa da addu'a. Ganyen magarya da addu'a Amma ke bani ina sha kullum saboda yana karya sihiri tare da habbatus sauda. Ayan yana Abuja kamar zai yi hauka saboda missing ɗina da ya yi. Ga rashin kula shin da ba na yi ko a waya. Ga kewata tare da tsananin sona da sha'awata da suka addabe shi. Ba ya so ya dawo ma ya ga na ƙi kula shi ko ya ga na kasa bacci ya gan ni a damuwa. Shi ya sa ma ya ƙi dawowa. Ni kuwa addu'ar da muke yi ya sa yanzu na samu sauƙi a raina ina iya bacci. Zan ci na ƙoshi. Rashin Ayan kawai ke damuna sai ko ga shi na ɗan yi ƙiba ta da kyau. Ana gyaran amarya Ma'isha Amma ta ce a gyara mata da Minat har da ni ma a yi min. Mai gyaran 'yar Maiduguri ce, ta zo gidan sai bayan biki za ta koma. Minat sai haushi take ji ita ba amarya ba sai tsimi ake bata ana gyara mata skin duk sha'awarta ta tashi a banza. Amir yana ofis ya yi dogon tunani akan matsala ta ni da Ayan zumbur ya miƙe ya tafi can gidanmu. Har gadin ya je ya koma jikin bishiyar da ya ga Nawwara sanda ta zo tana selfie. Kuma ya san sanda ta ce ita kaɗai ma za ta zaga gidan. A hankali yake kallon wurin da ko'ina ɗaga kansa ya yi jikin bishiyar mango. Karaf idonsa ya sauka a saman wata laya ƙatuwa da zare a jikinta an maƙale ta a jikin bishiyar. Ciro layar ya yi ya sa a aljihunsa ya koma ya kira wasu tsagerun yaransa wanda ya sa suka tare Hajja suka ƙwace maganin asiri. Tare suka je har unguwar su Nawwara ta dawo daga unguwa kenan ta ga Amir a ƙofar gidansu. Daɗi ta ji ko wajenta ya zo zai ce yana son ta ai kuwa da ta yi dace. Da Mufida ba uwar da ta isa ta nuna mata ita ma. Da fara'a Amir ya ce mu je mota na faɗa miki abin da ke tafe da ni. Ba shiri ta bi shi mota irin ta ga mai kuɗi sai ko ta shige mota. Tana shiga ta ga 'yan daba ne a ciki gaba ɗaya. Ta juya za ta fice suka sa lock tare da figar motar Amir kuma ya shiga tasa suka bar unguwar sun ci sa'a ba wasu mutane a layin. Bayan sun yi nisa sosai sun shiga daji Nawwara kuka kawai take yi tana ba su haƙuri. Sai da suka isa inda ba kowa sannan suka yi fakin. Amir ya fito daga motarsa haka ma guys ɗinsa suka jawo Nawwara waje. Amir da ƙatuwar waya a hannunsa mai kauri da tsayi. Bai jira komai ba ya fara tsulawa Nawwara ta ko'ina tana gunjin kuka. Ya fasa mata jiki sosai sannan ya ce me kika saka sanda kika je wajen Mufida? Da sauri Nawwara jiki na rawa ta ce don Allah ku yi haƙuri wallahi sharrin shaiɗan ne. Mijin Mufida nake so saboda kuɗinsa. Ina baƙin ciki Mufida ta fi ni ci gaba.
Shi ne ƙawata ta bani shawarar muka je ƙauyensu can Ɗanbatta Local Government wurin malaminsu. Ya bani laya ya ce na maƙale a jikin bishiya ko katangar gidan. Shi ya sa na je na sa, wallahi ba zan ƙara ba, na tuba, don Allah ku yafe min, kar ku kashe ni. Layar Amir ya ciro ya ce ita ce wannan? Da sauri ta ce i wallahi ita ce, a ƙona ta. Nan take Amir ya samu lighter ya ƙona laya a wajen. Lokacin ne Mufida ina bacci. Na farka a firgice ina salati sai kiran Ayan nake yi. Amma da su Minat suna kaina ina kuka ni a nemo min mijina. A gigice na ɗauki waya na danna masa kira, yana meeting da wasu manya ya ga kirana. Haƙuri ya ba su ya ɗauki wayar, yana ɗagawa na fara magana. Ya za ka tafi Abuja ka bar ni? Don Allah ka yi haƙuri, ban san matsalata ba. Amma ni don Allah ka dawo ko na biyo ka Abuja. Cike da murna yana godiya ga Allah ya ce bari Amir zai miki booking flight, gobe sai ki taho. Cike da shagwaɓa na ce a'a, ni yanzu nake so na zo wajenka, na yi missing ɗinka. Ba yanda bai yi ba a kan na bari sai gobe amma na ƙi yarda. Amma ta ce ki bari sai gobe, na ce ni a'a, wallahi tafiya zan yi. Amir yana zane Nawwara tana ihu, Ayan ya kira shi yana murna ya yi sauri. Yana murna ya yi sauri ya min booking flight na biyo shi Abuja. Sai da ya ladabtar da Nawwara sannan ya ba su umarnin su kai ta gidan Amma wajena ta yi bayani da kanta. Haka na ga Nawwara a firgice tana kuka, ta durƙusa har ƙasa tana ba ni haƙuri. Na yafe mata. Ta faɗi abin da ta aikata. Baƙin ciki da tsanarta ya kama ni, na ce ki je don kanki. Amma ni yanzu ba zan yafe miki ba sai ko nan gaba idan na wuce. Saboda tuban dole ne, na wahala kika yi ba na Allah ba. Na ce a fitar mana daga ita, na ce a fitar mana daga gida ko wallahi na ƙara miki wani dukan. Da sauri ta yi waje, yaran Amir suka ce ta shiga mota suka ajiye ta can gefen layinsu. Amir kuwa da sauri ya je ya figi motarsa ya min komai na tafiya Abuja. Su kuwa yaran suna zuwa suka kora wa Nawwara wani idan ta ce ta san Amir ma kashe ta za su yi. Ai kuwa a tsorace ta sa ƙaton hijab ɗinta ta ce wallahi ba zan faɗa ba, yanzu ma a gida cewa zan yi faɗa muka yi da wasu. Na musu rashin mutunci suka zane min jiki. Good for you suka ce tare da jan motar suka bar layin. Kawai ta shiga gida kuwa haka ta ce wasu. Haka ta ce. Wasu ta tsokana suka zane ta. Ni kuwa ina zaune an gama zana min lalle haɗaɗɗe. Na je salon shaf-shaf, Amir yana zuwa ya zayyane mana labarin komai da Nawwara ta yi. Ai ko na dinga tsine mata ba ji ba gani. Ayan ma sai da Amma ta sanar masa komai yana ta mamaki da hamdala. Wato yanzu kowa malami har da 'yan mata, abin ya yi yawa, ba a son zama lafiya sai haddasa fitina iri-iri. Amir yana cin abinci Amma sai albarka take sa masa. Mina ta ce an yi abin kirki sai wani murmushi kake yi. Murmushi kawai ya ce zan rama ne. Lokacin lalle na ya bushe na wanke sannan na yi wanka tare da shirin tafiya Abuja. Ina fitowa da akwatina na sallami mai lalle na ce Amma na tafi, a yi mana addu'a. Amir mu je. Mina ta ce zan bi ku rakiya. Ta sa mayafinta muka tafi tare, na ce o Nawwara ta Allah ba taki ba shegiya za ta raba mu. Har da wani dan Allah ƙawata ki yafe min, akan me zan yafe wa shegiya? Ai kuwa ta yi wa kanta, wallahi da na yi niyyar bawa ummanta atamfa mai tsada kyauta. Na fasa, ba zan bayar ba, ko unguwar ma na daina bi ta kusa da ita. Dariya su Amir suka min yadda nake ta mita sai da na shiga jirgi suka tafi gida. Tuni Ayan yana airport na Abuja yana jira na. Ina sauka ya hango ni, da sauri na ƙarasa cikin takuna na burgewa. Na ce Nawwara ce tsinanniya. Na faɗa ƙirjinsa ina shashsheƙar shagwaɓa. Ya rungume ni tsam a ƙirjinsa yana lallashi na. 3 weeks fa ka yi ba ma tare, kuma ka ce 2 weeks za ka yi, dole na yi kuka ai. Ke ce ba kya so na raɓe ki, ya zan yi da ke, shi ya sa na yi nesa ko za ki fi samun sauƙi. Ga shi har ƙiba kika yi da kyau. Tausayi ya bani saboda ya ɗan rame kaɗan, a hankali na raɗa masa mu je yau daɗi za mu je, abin da ban taɓa yi ma ba yau shi zan maka. Ka dage a yau na sami baby. Dariya ya yi sosai yana jin daɗi ya ce Allah ya sa mu je ki fara ganin gidajena na Abuja. Amma a hotel za mu yi one week mu sha honeymoon ɗinmu. A'a, bari sai gobe ka nuna min gidajen nan. Amma yanzu ni na yi missing ɗinka, abun nan naka ne. Abun nan naka nake so ka yi min kawai na ji daɗina. Hanci na ya lakata yana dariya ya ce ba ki da kunya my wife, me zan miki? Na ce ka manta ma abin da na fi so. Allah ya shirye ki, na ce amin. Muna dariya muka shiga mota, driver ya ja mu sai hotel na gani na faɗa. Nan ya kama mana ɗaki haɗaɗɗen gaske.
Abinci muka ci da wanka, ko gama shiryawa ban yi ba yana saman bed ya takura. Na yi sauri na zo mu yana saman bed ya takura. Ina saman bed, yana saman bed ya yi sauri ya takura in yi sauri in zo mu kwanta. Yamma ba dare ba, light na kashe na haura saman bed ɗin, cikin jikinsa ya sa ni sosai. Kwana muka yi muna abu ɗaya. Don hutawa kawai muke yi mu yi bacci mu farka mu ci gaba da jiyar da juna farin ciki. Amir gida ya je wajen su Abi, sai mamaki yake yadda suka ƙi kula shi. Gaba ɗaya sai fushi suke yi da shi. Wajen Hajji ya nufa sai ya ji tana masa zancen aure, ta ce ka ƙyale su Abi. Tunda kana son yarinya dole ka aure ta, kar ka ji komai. Shi Amir bai gane kan maganar ba, tunawa da zancen su Khalil sun ce Ayan ne da Daddy suka yi masa mata. Sai kawai ya nuna ya san zancen. Ya lallaɓa ya bar gidan, kafin ya koma gida zazzaɓi ya rufe shi. Baƙin cikinsa bai san wacce za a aura masa ba. Amma tun da ya ji an ce Ayan da Daddy ba shi da damar cewa a'a. Haka kuma ya kira Daddy a waya ya tambaye shi ya ji da gaske ne. Amma Daddy ya ƙi faɗa masa zancen zai Amma Daddy ya ƙi faɗa masa wacce zai aura. Ya kira Ayan ma, shi ma bai faɗa mishi wace ce amaryar ba, amma sun tabbatar masa aure za a yi masa. Ciwo kansa yake yi saboda ɓacin rai, kawai sai ya wuce gidan Amma. Wajen Mina tana karatu a zaune ta ga ya shigo ba sallama, yana dafe kansa kamar zai faɗi. Da sauri ta miƙe tana tambayar sa lafiya. Ya ce aure za a yi min Minat, ban san wace amaryar ba. Minat gabanta ya faɗi sai hawaye shar. Da ƙyar ta share hawayenta ta ce wallahi ba za mu yarda ba, kar ka taɓa yarda. Ko waye kar ka yarda da auren dole. Wacce tsinanniya ce amaryar taka? Mu je har gida ta ci ubanta. Ai wallahi ko ni sai na maka maganinta, da kanta za ta ce ta fasa. Zauna mu tsara yadda za a yi. Amir cike da damuwa ya ce ya za a yi Minat? Minat ta ce kawai zan zo da direba ranar ɗaurin aure na sace ka, sai a ce an sace ango, kaga dole a fasa ɗaurin aure ko? Amir sai da ya yi dariya, wai mace ce za ta sace ango, ai kuwa ya ce in dai za ki iya an gama. Kawai ranar ɗaurin aure ki zo da mota ki sace ni, zan ba ki yaro ɗaya wanda zai tuƙa ki a mota. Hankalin Minat ya kwanta ta ce alhamdulillah, ai an kusa bikin ma ko? Amir ya ce tare da na Maisha fa. Ga shi nan kin ga Amma tana ta haɗa lefe. Ayan yana shiri. Minat ta ce ba za a cuce ka ba yaya Amir, dole na taimaka maka. Yanzu bari na kawo maka abinci ka ci. Yanzu bari in kawo maka abinci ka ci ka ji? Mina ta lallaɓa shi ya ci abinci, ta ba shi paracetamol ya sha. Ta ce ci gaba da sha'aninka, zan sace ka ranar bikin. Amir ya miƙa mata bundle na 'yan 1K har biyu ya ce kuɗin da za ki kama min hotel. Kuɗin da za ki kama min hotel idan kin sace ni, amma ba a Kano ba, za a yi saurin gano mu, ki kai ni Kaduna. Mina ta ce kar ka damu, wallahi ba wanda ya isa ya ma aure da wata shegiya ina raye. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.